Rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Danjuma KTV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne sakamakon wata tambaya da wasu ‘yan uwa suka yi min ita. Tambayar kuma ita ce, kwanakin baya na yi wasu bidiyoyi akan yadda mutum zai gyara layinsa na Airtel ko kuma na MTN idan an yi masa blocking ɗinsa, ma'ana an rufe masa shi yadda baya kira, ba a kiransa, kuma ba dama yi message ko isa kuɗi, ko kuma wasu matsaloli irin wannan suka sa aka rufe masa layi. Sai na ajiye wani link a cikin description wanda na ce idan duk wanda yake so ɗin ya gyara layinsa ya duba cikin description, zai ga link ɗinsu na NIN da inda zai bi ta nan domin ya shiga ya gyara layinsa na MTN ko kuma na Airtel ba tare da ya je ofisoshinsu ba. To sakamakon haka mutane da dama suka yi min tambayoyi cewa shin wai dan Allah ina ne gurin description ɗin nan a cikin YouTube idan mutum ya shigo? To an kasan an ce in wani ya sani wani bai sani ba. To ta dalilin haka na ga ya kamata in yi bidiyo domin in nuna wa shauran 'yan uwanmu, kuma su ma kansu na faɗa musu cewa to su bibiye ni a cikin bidiyoyi na, insha Allahumma rabi zan yi bidiyo akan yadda zan nuna yadda inda description yake da kuma yadda duk wani bidiyo da suka shiga suka ji an ce a duba cikin description, to insha Allahu nan za su shiga su taɓa kuma su shiga su samu abin da aka ce ɗin ina nan a cikin description ko kuma a cikin comment section. Domin kai in ka sani to wani bai sani ba, kai ma ɗin ƙila kuma baka sanin ba, to kaga ka sani ɗin kai ma inda za ka shiga ka duba. To wannan guri kuma shine kamar alal misali idan mutum ka shigo sai ka lalubo application ɗin naka na YouTube, sai ka lalubo application ɗin naka na YouTube sai ka shiga kamar haka. To yana buɗe maka idan ka duba, to zan shiga cikin bidiyoyin da na yi ɗin na kwanaki domin in nuna mana yadda mutum zai shiga cikin description domin iga dukkanin wani link ko wani link ko wani abu da mutum ya ce ya ajiye a ciki, a shiga a duba. To da farko dai zan shiga cikin bidiyoyin in lalubo wannan bidiyon da na yi na ce a shiga cikin description domin a nan zan sanya link ɗin domin mutum ya shiga ya bi ta nan domin ya shiga ya gyara layinsa da. To alal misali ga na farko nan. Wannan talla ne, bara in yi. Ok, ba shi ba. Wannan.
Term sai ka
To ga bidiyon da ne kamar haka, na ce yadda za ka gyara layin ka na MTN in an yi blocking ba tare da
ka je ka taɓa ka sa good ɗin nan.
To sai na ce na
kana taɓa ka sa good ɗin nan, insha Allah rabbi shi kenan za ka ga ya kai ka gurin da za ka sanya NIN ɗinka.
Da mutum zai
To kana sanya NIN ɗinka, nan take za su yi verifying domin su tabbatar da wannan NIN ɗin naka shine wanda ka yi linking da wannan layi naka na MTN ko kuwa.
Abin da ake nufi da
Idan shi ne, nan take layin ka zai gyaru kuma ka ci gaba da aiki da shi ba tare da matsala ba.
duba daga Injiniya TV.
Idan kuma bai yi ba, Ma'ana da NIN naka ba, to za su yi ma wasu tambayoyi guda biyu don su tabbatar cewar layin naka ne.
Idan ka duba daga saman shi bayan yadda na kenan ga wani guri na
Na farko za su yi ma tambaya Katin da ka sanya na ƙarshe kafin a rufe ma layin na nawa ne ka sanya.
kamar haka. za ka ga gashi na an rubuta Description. To nan
Idan ka faɗa musu za su duba su gani, idan haka ne shi kenan.
Duk inda ka ji an ce an
Sai tambaya ta biyu kuma za su tambaye ka lambobi guda biyar waɗanda kake yawan kiransu a layin da layin naka na MTN. To da zarar ka faɗa musu waɗannan bayanai suka duba suka tabbatar haka ne, to shi kenan nan take za ka ga is
yadda za ka gyara layin an yi maka blocking ɗinsa na MTN ba tare da ka je ofis ɗinsu na MTN ba.
layin ka ya gyaru, za ka ci gaba da amfani da shi ba tare da ɓata wani lokaci ba.
Da farko yadda za ka gyara layin naka na MTN
Wannan hanya ce mafi sauƙi da za ka bi domin ka gyara layin ka na MTN idan an yi maka blocking ba tare da ka je ofishinsu na MTN an ɓata maka lokaci ba.
hanyoyi NIN.
Dan haka, ya ɗan uwa mai albarka, dan Allah idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halarta wannan channel tamu mai suna Injiniya Danjuma KTV, dan Allah ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana like, sannan ku yi comment in kuna da tambaya, shawarwari ko neman ƙarin bayani, sannan ku daure ku yi mana sharing na waɗannan.
Za su turo ma option na wasu nambobi, kana shigarwa ciki, sannan za su baka gurin kuma da zaka sanya nambobinka na katin ɗan ƙasarka. Kana shigarwa kai submitting, shikenan ka gama. Insha Allah marabi zaka ga su rubuta ma successful. Yanzu zaka iya, da zarar sun rubuta ma successful ɗin nan, to shikenan layin ka ya gyaru. Insha Allah marabi zaka iya yin amfani da shi ba tare da ɓata lokaci ba. Gashi nan yana loading link ɗin nasu na NIN link. Idan kun duba daga nan sama, gashi na sa NIN link, linking MTN Nigeria. Yana searching ne, sai ku jira ya gama buɗewa gaba ɗaya. Matsalar network ne ta sa ya ɗan yi mana delaying haka. To gashi ya buɗe mana fuska kamar haka. Ga tambarin su nan na MTN. Suka ce, "Let first check if your MTN number is already linked with the NIN." Suka ce da farko bara su yi bincike, ma'ana bara a bincika su yi verification kenan. Your MTN number is already, shin cewa wannan layin naka na MTN ka riga ka yi linking ɗinsa tare da NIN ne ko kuwa? Shine a nan suka ce, "Enter your phone number to get option." Sai ka shigar da number ka domin ka za su turo ma da option wasu nambobi guda huɗu ko biyar ko shida ko ma sama da haka. Sai nan ƙasa kuma suka ce, "Enter your email to get an option." Nan ma za ka shigar da email ɗinka, nan ma za su turo ma da option na nambobi guda huɗu ko biyar ko shida ko ma har takwas. Kana gama suna turo suna kana sanyawa, za ka taɓa ka sanya wannan good ɗin kana domin a wannan good ɗin shine ka ce, "I have read and accept the term and condition", wato ma'ana ka yarda da dukkanin ka'idojinsu da suka gindaya. To kana gama sanya nambar taka, ka sa email ɗin naka, ka sa wannan good ɗin, to shikenan. Ga wani gurin aka sa "Check NIN status", to sai ka taɓa, za ga gurin ya canza, yayi shuɗi, yayi yellow kamar yadda nan ɗin yake sosai, yellow nashi ya fito kamar yadda tambarin nasu yake na nan sama. To sai ka taɓa shi, kana taɓawa za ka ga ya nuno ma gurin da za ka sanya nambobinka na katin ɗan ƙasa. Kana sanya nambobinka na katin ɗan ƙasa, nan take za su yi accepting. Da sun duba sun ga eh, lallai wannan yana katin ɗin naka na wannan nambobin na katin naka na ɗan ƙasa, eh, shine wanda kai linking da layin naka, to nan take za su rubuto ma successfully, layin ka ya gyaru. Idan kuma ba da shi kai linking ba, to zahi ne na ce za su yi ma wasu tambayoyi. Da farko za su iya tambayar ka kati na ƙarshe da ka sa a layin kafin a rufe layin. Na biyu kuma za su ce ka faɗa musu ko ka ba su ka faɗa musu wasu nambobi guda biyar da kake yawan kiran su a layin, su ma suke yawan kiran ka da shi a layin. To da zarar sun ma waɗannan tambayoyi ka ba su amsa, ko da ba da shi kai linking ɗin ba, to insha Allahu rabbi nan take za su yi accept kuma za su karɓa, kuma nan take za su buɗe ma layin ka, shi kenan ya gyaru, ka ci gaba da yin aiki da shi ba tare da wata matsala ba. To wannan shine bidiyon da nake so zan yi mana dan nuna shauran 'yan uwa yadda za su zo su lalubo link idan an ce an ajiye wani link a description. Ba ma a wannan bidiyon na ba, a kowanne bidiyo ne, in dai a cikin YouTube ne aka ce ma ka shiga cikin description, to in yanda za ka shiga kenan. Idan kuma aka ce ma ka shiga cikin comment, to gashi nan za ka ga a santar hoto na, gashi nan daga ƙasa an sa "Add a comment". To nan shine wajen add a comment.
Gashi nan akan santar hotona da ke kan profile ɗina ɗin na YouTube, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To yana buɗe ma fuska kamar haka, gashi na add a comment, ka gani? To nan idan comment ne, to a nan za ka ga comment. Ka ga comment ɗin da aka yi min na wannan. Ga wani yake tambaya, gashi Balarabe Umar yake cewa, za ka iya gyara na wani kuwa? Shin ma'ana tambaya ta yayi shi ma'ana yake cewa shin wai zai iya gyara na wani? To kaga wannan ma tambaya ce da ya kamata in amsa mai ita a yanzu, wanda dama tuni na ma riga na amsa mai da, amma zan iya ƙara bayani. Eh, lallai ko da ya kasance mutum ya kasance ba shi da Android, ma'ana ba shi da Android ɗin da zai gyara layin nasa, kai kuma kana da Android, to za ka iya karɓa ka shigo ta wannan link ɗin ka gyara masa layin sa. Sai dai ana so ne iya amfani da nambobin katin ɗan ƙasar da isan ya yi rijista da su tun usuli da layin, domin ba da naka katin ɗan ƙasar zai, nambobin katin ɗan ƙasar ka zai yi amfani, a da nashin za ka karɓa wanda ya yi rijista yayin sayan layin da su. To da ka karɓa ka sanya ka, ko da email ɗin naka ka yi amfani da ita, wannan option ne kurin da za su turo domin su yi verifying cewa wannan lambar da ka sa, an san me ita, kuma ga mai itan, kuma kai ne ko ma ba kai ba ne ba dai, su dai ga ta nan dai a layin ka sun gani kai ne. Wato za ka iya karɓar layin ko ɗan uwanka ko abokinka ko wani ma wanda ka sani ne, ka iya gyara mai layinsa kowane iri ne ta wannan hanya ba tare da wani ɓata lokaci ba. To wannan shine wajen yin comment. Ga shi nan ma yanda wani ya mun comment ɗin ya yi tambaya, kuma tuni na mai reply kamar yadda kuke gani. Gashi na buɗe wajen reply ɗin, gashi na ce ƙwarai ƙwarai kuwa za ka iya gyarawa mana, za ka iya gyara na wani. Na bashi ne mai reply, ma'ana na amsa masa tambayar da ya yi min ɗin. To ya ɗan uwa mai albarka, dan Allah in ya kasance wannan shine karanka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Danjuma KTV, to dan Allah ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana like, sannan ku yi mana comment in kuna da tambaya, shawarwari ko neman ƙarin bayani. Sannan ku daure ku yi mana sharing na wannan bidiyo zuwa ga kafafen sada zumunta domin 'yan uwa su ma su gani su amfana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu haɗa a bidiyo.